المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan wuri mai albarka, babban birnin tarayya Abuja, don haɗuwar da shugabanmu, jagoranmu, babanmu, malaminmu, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir ya kiraye mu don ilimi da ilmantarwa da aka saba yi shekara-shekara. Muna ma malam addu'a tare da mataimakinsa, dattijan arziki, da kuma sa'i na ƙasa, babban malami daga cikin manyan malamanmu na duniya, mataimakan malam gabaki ɗaya da mu 'ya'yansa da almajirai, Allah ka haɗa mu gidan aminci. To mun haɗu kamar yadda aka saba shekara-shekara, ina roƙa mana Allah ya ɗauke mana damuwa ta duniya da lahira. Iyayenmu da suke tarbiyyar mu zanto mutanen arziki, Allah ka rufa musu asiri a kabari, Allah ka rufa musu asiri na hisabi. ‘Ya'yan da muke haihuwa, Allah ka yi musu albarka. Allah ka azarta mu da zuciya mai nufin kowa da alheri, ka sa ƙarshen babu wahala. Malam, muna maka fata na alheri tare da yin addu'a ga wanda ya assasa wannan ƙungiya, wanda ba dan ya kirayi wannan ƙungiya ta zanto Izala ba, da ba mu haɗa haka ba. To kalmar da zan faɗa saboda ƙarancin lokaci guda ɗaya ce. Abdulsamad ibn Abdulwahab ibn Asakir ad-Damashqi ya ce, na ga wani yaro yana gyara takalma a masallaci. Idan aka idar da sallah sai ya riga kowa fitowa, sai ya share ƙasar wurin, sai ya shirya mutane takalmansu. Duk wanda ya fito masallacin sai ya sa takalmin shi cikin farin ciki. Sai na kira yaron, na ce, kai ya sunanka? Sai ya faɗa. Ina mahaifinka? Sai yaron ya gaya ma Ibn Asakir cewa mahaifina ya rasu. Ina mahaifiyarka? Ya ce ban santa ba. Me yasa kake aikin masallaci? Ya ce na tashi na tadda mahaifina yana hidima a masallaci. Shi ke yin sharan masallaci, ya zuba ruwa a masallaci, ya tsince hakkoki da yake zuba a masallaci. Sai rashin lafiya ya kama shi na ajali, kuma yaro ne ɗan shekara 9 ko shekara 10. Ya ce sai mahaifina ya min wasiya, ya ce idan ya mutu don Allah in ci gaba da wannan aiki ta hidima a masallaci, ko da shi ban ga ya zama wani ba, idan Allah ya ga dama ni sai ya ɗaga ni sanadiyar taimakon addini. Ya ce shi sa nake wannan aikin. Ibnu Asakir ce na samu damuwa tausaya ma yaron nan. Ina kake kwana? Ya ce wuri kaza. Sai ya ji wurin akwai tausayi, ya kirayi kwamitin masallaci, ku kwashe kayan da ke sto ɗin nan, ku ba yaron ya rinka kwana ana ba shi abinci. Ibn Asakir ya ce sai ina ba yaron nan ilimi, na ce ka zo duk ranar da take ta Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, banda Alhamis da Juma'a, duk yammacin duniya yana zuwa wajen shi ɗaukar karatu. Ya ce to darasa guda biyu a ciki. Bayan shekara 21, yaron bai shekara 40 a duniya ba, Ibn Asakir ya ce sai da Allah ya mai da yaron ya zama shugaban majalisar malamai a ƙasarsu. Shi Allah yana da ikon ya ɗauko wanda bai isa ba, kake tsammanin bai isa ba, ya mai da shi wanda ya isa. In za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka haƙura. Ibn Asakir ya ce tun lokacin da na faranta ma yaron na rai, Allah ya sanya min wani alheri na kwanciyar hankali da jin daɗi, saboda na taimaki maraya. Wannan shi abin da ake nufi da education ɗin kenan. Ya ilmantar da wani yaro, yaron ya amfani duniya, ga shekarun suna da yawa ma wanda ba da labari. Makarantun da ƙungiya ta gina, Allah ne kaɗai ya san wanda suka koyi tsarki da sallah a cikinsa. Masu zuwa wa'azi da masu siyan kaset da masu bin mu a waya da masu sauraron malam duk juma'a, abin da suke gyara na tauhidi da ɗabi'u suna da yawa. Akwai alarammomi, yadda alaramman nan abokina ya haddace Qur'ani, wallahi akwai matashin da bai shekarun shi ba, shi kuma ya haddace ƙwallon ƙafa. Akwai Alaramma ɗan shekara 20, duk ƙwallon da ake a duniya su sunan ɗan ƙwallon, amma an ka tambaye shi ayan manzon Allah sama bai san su ba. Saboda haka ina kira ga ire-ire na ɗalibai 'ya'yan malam, duk inda muka tadda wani mai rauni mu taimake shi ya samu ilimi, da ilimi ake ɗaukaka. Yanzu ni in ba dan darajar ilimi ba, ba zan zo gaban su Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir in tsaya ba.
In ba dan tsari na tarbiyya ta ilimi ba, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun na zaune a wurin, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a ce mu yi magana, to sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Allah ne ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da na yi Allah ka yafe mana. Malam muna roƙa maka Allah ya taya ka, ya taimake ka, kada ya baka da dabararka da iyawarka. Allah muna roƙonka Allah ka ƙara malam lafiya. Ga matasa tare da mu, don Allah matasa, don Allah mu shiga agaji. Da yawa wasu ba sa yin agaji, 'yan agaji suna ba mu sha'awa duk inda suke. In ba ka yi agaji ba za ka gaji, Allah ka raba mu da gajiya. Yadda muka haɗu a nan taron da mu da iyayenmu, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama a cikinmu. Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Abin na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda ne kuskure Allah ka bani ikon gyara kafin mu haɗu da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin gobe yanzu Allah ramma ya karanta aya, duk wanda ya aiki na alheri cikin maza ko mata sai da Ubangiji ya rantsuwa ya ce wallahi sai ne mai rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi Allah ke bada ita ba mutum ba. Inda mutum ke azurtawa wallahi da mun shiga uku. Ruwan sama da gwamnati ke iko da ruwan sama ba za a samu ba. Da 'yan kasuwa ke ba mu iskar da muke shaka, wani yana jin haushin ka zai ce ba za a siya ma Abuja ba. To Allah ya rike duk abin da za mu rayu. To ba wanda zai samu wata daraja sai ya taimaki addinin Allah. A nan ake gada masu imani. Ɗaya daga cikin iyayenmu ya yi wa'azi akan taimako, cewar yanzu ana neman gudunmawa, 'yan agaji da sauran al'umma za su zaga, wani bai samu dama ba zai kawo da kansa. Za a zaga a nemi taimako, kowa ya yi ƙoƙari ya ba shaidan kunya, domin da an zo wannan gaba yanzu shaidan kuma zai fara zuga mutum. Wani in bai da naira 50 shikenan, kuma muna karɓar tsohon kuɗi ma a gudunmawa yanzu don Allah. Yauwa kafin sabon kuɗi kuma da sabon kuɗin makusai shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari sakatare na kwamitin masallatai na ƙasa da wa'azi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda zai biyo mashi baya makocinsa ne, shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi, Ustaz Abdulrahman Isa Jega. Kafin ya iso za mu kira Alarama Nawasi Musa daga Potiskum ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, Allah mai komi mai kowa, mai kaddarawa lokacin da ya so, mai sa ba mai hanawa, mai baka ba mai amsa gare ka, wannan mai baka ba mai baka. Allah mun gode maka da ka raya muka kawo mu yau, muka zo muka haɗu da 'yan uwa, kuma aka ci gaba da tunatar da juna. Ina addu'a ga mu'assis na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah shi wa malam rahama. Allah ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa Sheikh Usman bin Fodio da ƙanansa Sheikh Abdullahi da 'ya'ya da jikoki da abokin aikin su Malam Abdulsalam na Gimbana. Babu shakka muna wa Allah godiya kuma muna roƙon Ubangiji Allah shi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Jingir da shi da mataimakansa kowane mataki, gudanarwa da agaji. Babu shakka ga mu mun haɗu babban birnin tarayya na Abuja domin abin da an ka saba duk shekara. Bana ma ga mu. Allah muna roƙonka, Allah ka cika wannan gidauniya, kuma Allah ka sa ma abubuwan da za a samu albarka. Babu shakka duk wanda ya zo wannan wuri, da wanda sauti ka kaima, da wanda ya so ya zo bai samu zakkowa ba, domin an samu a'ik wanda ya tare wasu mutane ga halartuwa. Muna roƙon Allah duka ya samu cikin lada. Jama'a, wannan haɗuwa ya kamata ta zama wa'azi gare mu. Bara kamar war haka muna nan, bana kuma ga mu. Wa yawmun ila yawmin wa shahr ila shahr, madaya yuqarribna al-jadida ila al-jadida. Ba shakka wuni zuwa wuni, mako zuwa mako, wata zuwa wata, shekara zuwa shekara. Anya wannan abin hawa fa ya yi kusa ya jefa wanda a sama gari zuwa ga tsuha, zuwa kabari. Don haka malamai sun yi wa'azi daban-daban. Ina jawo hankalin kaina da sauran al'ummar da auren ga mu ji tsoron Allah. Babu wani mataki gare mu illa jin tsoron Allah, kuma mu yi gaskiya. Idan mutum ya yi gaskiya, ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai da ce ƙaryarka ta ƙare. Kwai gaskiya, to shi ya samu wurin bullewa. Amin. Wanda ya ƙarya shi ko zai fada. Jama'a, makonni da suka wuce guda uku ko biyu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya kira mu a magamar Gumau, aka yi haɗuwa domin mi? Domin a gina jami'a. Wanda ya halarta ya tai, wanda bai halarta ba kuma ya jiya. Kuma duk wanda ya zo ya ga aikin da aka yi, kuma aikin nan da aka yi shi na aka yi. Yanzu kuma an haɗu akan abin da shahi education, raya ilimi da ilmantarwa. Da ɗan adam ya sani da ba abin da aka gaban shi ba ilimi goyon baya. Don haka Allah madaukakin sarki a Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ko kai kana son a yi ma gaskiya, To kai ma ka yi ta. Don haka Allah ya kira masu imani, ya ce ya kuwa suka yi imani, ku tsoraci Allah, sannan ku zamo tare da masu gaskiya, masu faɗa da cikawa, masu cewa za mu yi kaza su yi, a zo a gani a ƙasa, ƙwai bisa kirki. Ashe idan mutum ya yi maka ƙarya yau, gobe ya ma ƙarya, jibe ya ma ƙarya, gata ya ma ƙarya, in ya koma cewa kaza, kana yadda? Don mi? Don ka ɗauka maƙaryaci. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Babu shakka yin gaskiya shi ka sa ci nasara. Gaskiya wani gini na bene na ruwa ba su inoce shi, wani irin ƙarhe na wuta ba ta yi ƙone shi, ruwa na waɗanda ba turɗar da za a sa turhe su. Allah ka ba mu ikon yin gaskiya. Allah ka ba mu ikon zama tare da masu gaskiya. Jama'a, addinin musulunci wa gaba ɗaya na gaskiya na, alƙur'ani gaskiya na, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya na. Kuma Hausawa sun ce in rana ta hito ta yi hannu yana rufe ta, sun kace ko? To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, assasawa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, rana ta ta hito ta hannu bai rufe ta. Insha Allah, aiki gaba, aiki baya, jiya aiki, yau aiki, gobe aiki, jibi aiki, reshe aiki, local government aiki, jiha aiki, ƙasa aiki. Allah ka ba mu ikon ci gaba da ayyuka na alkhairi. Allah ka yi mana gudunmuwa, kada Allah ka samu ji kunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.